Shu'umin Namiji, littafi na 18. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da wanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Shu'umin Namiji, littafi na 18. A littafin da ya gabata, littafi na 17, mun dakata daidai inda saurin mai da hawayenta ta yi haɗe da ƙaƙalo murmushin dole ta aza akan fuskarta. Wannan damuwarta ita kaɗai ce, bai kamata a ce ta bari Dr. Sadiq ya gane ba, lallai tun yanzu ya kamata ta zama mai juriya. Baffa yana gida kuwa? Dr. Sadiq ya tambaye ta. Wasa da yatsun hannunta ta shiga yi haɗe da kaɗa masa kai alamar eh. Kai ya jinjina haɗe da cewa, ya na ga duk jikinki ya sanyi? Ba na ce kada ki sa damuwa a ranki ba? Cikin kulawa yayi maganar. Cike da shagwaɓa Zaran ta langwabar da kanta gefe haɗe da turo ɗan ƙaramin bakinta gaba. Ni ban sa damuwa a raina ba. Ta ce haka ne cikin sanyayyar jiki. A littafin da ya gabata, masu saurare, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma ba tare da ɓata lokaci ba za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Wani irin kallo mai ɗauke da ma'anoni masu yawa Dr. Sadiq ya shiga yi mata, ji yake tamkar ma ya jawo ta jikinsa ya rungume ta tsam a cikin ƙirjinsa, saboda a koda yaushe idan yana tare da ita wani irin feelings yake ji a jikinsa. Ki je ki min sallama da Baffa, ina son za mu yi magana. To kawai ta iya cewa da shi haɗi da buɗe murfin motar ta fita. Da kallo kawai ya bi ta ta shige gida. Tana shiga cikin gida ta iske Baffa yana ƙoƙarin fitowa daga ɗakinsa. Zara, har kin dawo? Ba dai likitan ya tafi ba? Baffa ya jera mata tambayoyin a lokaci guda. A'a, bai tafi ba. Shi ne ma ya ce ma yana son magana da kai. Zaran ta faɗi haka ne ga Baffa cikin girmamawa tare da kuma ƙasƙantar da kai. To, Allah ya sa da ya lafiya, yanzu kuwa zan je na same shi. Ya faɗi magana yana mai nufar hanyar fita daga gidan. Zara kuwa ɗakinta ta koma. Sosai magana Dr. Sadiq ya taɓa mata zuciya. Ba komai take hangowa kanta ba sai yanda mama komarta za ta kasance a cikin gidansa. Tabbas ta tabbatar wacce zai aura ba irin ta ba ne. Ta san tana da galihu saɓanin ita da take ko oho. Sannan kuma dole za ta ga bambanci daga 'yan uwansa. Haka ma Dr. Sadiq ɗin dole zai bambanta su saboda wancan zai same ta ne a budurwa, saɓanin ita ba zai same ta a budurwa ba. Kuka ne ya ƙwace mata mai sauti, cusa kanta ta cikin cinyoyinta ta yi ta shiga rera kukanta babu mai rarrashi. Har abada cutar da zai yi mata ba zai taɓa gushewa a ranta ba. Ya cutar da rayuwarta kuma ya cutar da gabaki ɗaya wani farin cikinta ya wargaza mata shi. Alhamdulillahi, masha Allah, hakika na ji daɗin wannan magana taka likita. Lallai ka cika mutumin kirki kuma mutumin ƙwarai. Allah ya saka maka da gidan aljanna. Kuma idan dai Zaran ce kaɗai, kada ka ji komai, na tabbatar ita ma tana ƙaunar ka. Saboda haka na baka izini ka turo magabatanka don mu tsaida magana. Kuma maganar bayarwa na baka Zara. Baffa ya faɗi haka ne cikin farin ciki. Duk da kuwa cewa dama tun a baya ya san cewa Dr. Sadiq yana son Zara, amma sake tabbatar masa da dakta ɗin yayi yanzu ya sanya shi jin daɗi, domin dai shi ma yanzu burinsa shine ya inganta farin cikin yarinya marainiyan Allah wato Zara. Farin ciki ne sosai ya kama Dr. Sadiq ɗin, ya ji daɗin aminta da shi da Baffa yayi. Na gode da wannan dama da ka bani Baffa, Allah ya ji kan magabata. Dr. Sadiq ya faɗa cike da girmamawa. Mu ne da godiya likita, ai mu babu abun da za mu ce maka sai dai fatan alkhairi. Baffa ya faɗa shi ma cikin jin daɗi, domin ya san Zara na da aure. Ya san Zara na auren Dr. Sadiq wahalanta ya ƙare da yardan Allah, saboda yana da tabbacin cewa Dr. Sadiq ɗin zai bata kyakkyawan kulawa. Duk da kuwa cewa Dr. Sadiq ɗin ya sanar da shi cewa ba Zaran ita kaɗai zai aura ba. Ya sanar da shi komai kuma ma Baffa ya yi na'am da hakan, saboda shi bai ma ga wani aibu a cikin hakan ba. Ai namiji mijin mace huɗu ne. To, ni fa ba ni na faɗa ba fato, ni ma na kalla ne a rubuce, kar ku fara jin haushi na. Cike da farin ciki Baffa da likita suka yi sallama yayin da Baffa ya koma cikin gida. Ya kuma ce da Dr. Sadiq ɗin zai turo masa Zara sai sallama. Tana jin muryan Baffa tsakiyar gida ta yi saurin share hawayen fuskanta haɗe da miƙewa tsaye, domin dai har Baffa ya fara kwaɗa mata kira. Fuska cike da fara'a Baffan ya ce, likita ke ta jiran ki a tafi, zai tafi waje. Sumi sumi haka Zaran ta fice yayin da ta bar Baffa yana gaya ma inna abun da ya wakana tsakankaninsa da likita. Tun fitowar ta yake ta zabga murmushi, kallo ɗaya za ka yi ma fuskarsa ka gane cewa yana cikin farin ciki. Ki taya ni murna my princess, saura 'yan kwanaki kalilan na mallake ki. Dr. Sadiq ya faɗi haka ne cike da shauƙin. Kunya ne ya kama Zara, don haka ma ta sanya duka hannayenta biyu ta rufe fuskarta bayan ta ƙaƙalo murmushi ta aza kan fuskarta. Baffa ya bani damar na turo magabata na don a sa mana ranar aure, kuma insha Allah gobe magabata na za su zo, za a sa ranar auren mu nan ba da jimawa ba. So sai ki shirya domin kin kusa zama amaryata. Yanayin yadda ya ƙare maganar kaɗai ya isa ya taɓa zuciya.
Kunya ne ya sake kama Zara har bata san ma sanda murmushi mai sauti ya kubce mata ba. Gaba ɗaya ta lura Dr. Sadiq ya ƙosa da ayi auren su, bata kuma san dalilin sa na yin hakan ba. Kin yi shiru, ko dai ba kya farin ciki ne, my princess? Ya tambaya. Dan satan kallonsa ta haɗe da sakar masa murmushi mai tsayawa a zuciya. Karan wayarsa ce ta katse shi daga kallon da kuma zancen zuci da yake yi. A jin zuciya ya sauke ganin wacce ma ke kiran nasa. Mai da wayar tasa cikin aljihu ba tare da ya ɗaga kiran ba. Dare yayi, Zara, ki shiga gida kin ji? Za mu yi waya. Ki kula min da kanki. Ya faɗi hakan yana mai ƙoƙarin shiga cikin motarsa. Murmushin dole Zaran ta yi haɗe da yi masa sai da safe, ta juya ta nufi cikin gida. Hakanan ta ji wani iri a cikin zuciyarta, duk da dai bata san ma me yasa ma bai ɗaga kiran da ake masa ba, amma kan tana da yaƙinin cewa matar da zai aura tare da ita ne take kiran shi. Saurin kawar da tunanin ta yi a ranta domin tuna hakan ma ba shi da wani amfani a gare ta. Washe garin wannan dare, kamar yadda Dr. Sadiq ɗin ya faɗa, hakan ce ya kasance da dare bayan sallar magariba Baffa Ahmadu shi ma shi da amininsa suka zo gidan su Zara don tambayan aure. Ba laifi Babba ya yi musu tarba mai kyau, sun kuma ji daɗin hakan, duk da sun lura cewa su ɗin ba sa da wani ƙarfi, ma'ana ba sa da wani arziki. Magana ta fahimta aka yi tsakanin Baffa da kuma Baffa Amadu. A taƙaice dai Baffa ya ba su auren Zara, yayin da su kuma suka ɗau alƙawarin cewa a cikin satin nan za a kawo kayan tambaya da kuma na lefe baki ɗaya. Daga nan sai a sa ranar aure. Amma ba sa son auren ya ɗauki lokaci saboda rana ɗaya suke so a yi da na Salima. Da to kawai babban ya amsa musu, domin dai shi bai da wani abun cewa ban da hakan. Sai dai a kasan zuciyarsa tunani yake taya ma zai samu kuɗin da zai yi ma wa Zara kayan ɗaki, domin dai ba yanda za a yi a ce an yi aure ba kayan ɗaki. Haka dai suka yi sallama cike da mutunta juna. Shi kuma aka bar shi da tunani ta ya za a yi kujeru da su wardrobe da su kayan kicin da su gado da su tabarma da su katifa da sauran abubuwa. Babba ne ma zaune akan tabarma ya yi jigun, babu komai a cikin ransa face tunanin yadda abubuwa za su kasance, kamar sha'anin auren Zara kan akwai damuwa. Allah ya sani ko abincin da za a ci a cikin bikin nata ma bai da, ballantana kuma uwa uba kayan ɗaki da za a kai ta da shi, ga kuma kayan kicin, wayyo Allahnsa shi kam. Wai tunanin ma me kake yi ne haka tun ɗazun, eh? Inna take da ke zaune ta jefa masa tambaya. A ba dole ne tunani ba Salame, kin ga dai yau kan iyayen yaron nan Sadiq sun zo ko? Kuma ma duk ma kan alama ma ba sa so a auren nan ma ya kai ma wani lokaci. Kin ga kuma kin san halin da muke ciki, ni bana da kuɗi. Yo dama akan wannan ma kake ɗaga hankalinka? Malam kenan. To ai ni ban ga ma abun ɗaga hankali a nan ba. Ca nake shi Sadiq ɗin ya san duk halin da muke ciki, kuma shi ya kawo kansa ya ce yana so. Kawai dai mu ba mu yi masa dole. Saboda haka malam ka kwantar da hankalinka, Zara ya nema kuma Zaran za mu bashi. Inna ta faɗi haka da iyakacin gaskiyarta. Kallon Inna kawai Baffa ya haɗe da girgiza kansa, ya san ko da ya yi ƙoƙarin fahimtar da ita to fa ba za ta taɓa fahimta ba saboda ta riga ta yi nisa. What? Mom? Cewa fa kika yi wai wai ba ni kaɗai Sadiq zai aura ba. Anya ko mom kin yi abun da Hajiya Habiba ta faɗa miki da kyau? Salima ta tam Anya ko mom kin ji abun da Hajiya Habiba ta faɗa miki da kyau? Salima ta tambayi mahaifiyarta Hajiya Furaira cike da mamakin jin abun da mahaifiyarta ta ce da ita. Abun da na faɗa miki nan shi na ji daga bakin Hajiya Habiba. Salima, ki cire Sadiq a ranki, domin dai kuwa aurenki da shi ba zai taɓa yiwuwa ba. Da raina da kuma hankalina ba zan taɓa bari ‘yata ta je kan kishiya ba. Hajiya Furaira ta faɗi hakan ne cikin ɓacin rai. Kuka ne ya ƙwace ma Salima, cikin muryar kuka ta soma cewa, wani irin cin amana ne wannan mom? Sai da maganar aurena da shi ta kan kama sannan wata banzar magana za ta bullo. Wallahi ba zan haƙura da shi ba. Ba kuma zan taɓa zama da wata a matsayin kishiyata ba. Dole ne Sadiq ya aure ni ba tare da wata ba. Ba zan iya jure rashin sa ba mom, ba zan iya ba. Dan Allah ki wani abu mom. Salima ta ƙare magana cikin shaɓe-shaɓe da hawaye. Me kike so na yi, Salima? So kike na je na ba su haƙuri akan su Sadiq, akan Sadiq ya aure ki ko me? Ko so kike ma na zubar miki da kima da kuma yancin ki? Hajiya Habiba ‘yar uwata ce kuma ma ƙawata. Ban taɓa tunanin haka daga gare ta ba. Amma babu komai, zan yi maganin abu. Kuma ni ban zauna da kishiya ba, ‘yata ma ba za ta taɓa zaunawa da kishiya ba. Wannan alƙawari na ne na ɗaukar ma kaina. Still dai cikin ɓacin rai Hajiya Furaira take magana. Cikin matsananciyar ɓacin rai Salima ta juya ta koma ɗakinta. Ji take zuciyarta na ta farfasa tamkar an zuba mata garwashin wuta a cikin ranta. Kamar ita ce ma ta haɗa miji da wata. San ma ba zai kamar ita a ce ta haɗa miji da wata, wallahi san ma ba zai yiwu ba. Lallai kan ko da da mahaifiyarta ba za ta yi wani abu ba. Ya kamata ma a ce ita ta yi ai. Wayarta Da mayafinta kawai ta ɗauka. A fusace ta fice daga ɗakin nata, tana son Sadiq tun ba yau ba, za ta kuma iya yin komai akan shi. Bangaren Dr. Sadiq kuwa tuni ya so mu haɗa ma Zara kayan lefe, sosai yake iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin ya sanya ta duk wani abu da ya san ma zai burge ta. Bangaren hajiyarsa da Antiraliya kuwa san ma basu wani damu da auren ba, hakan ne ma yasa suka tura masa aniyarsa, su dai sun fi ba da ƙarfi wajen ganin Salima ta samu abun da take da buƙata. Yayin da Hajiya Furaira ta kafe kan cewa ‘yarta ba za ta auri Sadiq ba matuƙar ma ba fasa aurensa da Zara ba. Ranta bai ƙara ɓaci ba ma sai da ta ji labarin cewa Zaran ‘yar talakawa ne, sannan kuma bata da wani galihu. Ai take ranta ya ƙara ɓaci, ta ce san ma bata aminta ba. Yayin da Salima kuwa ta kafe akan cewa lallai sai ta ruguza auren da Dr. Sadiq yake nema bayan nata. Gaba ɗaya Zaran ta ruɗe zuwa yanzu wanda yake tura mata saƙo ya uzura wa rayuwarta. A yanda ta fahimta shine duk inda ta yi yana biye da ita. Wani babban tashin hankali da ya kunna mata shine sabbin saƙonni da ya fara turo mata a cikin wayarta. Ta gama iya hasashenta ko za ta gano a ina ma ya samu nambanta, amma ta kasa samun dama sanin ma inda ya samu namban nata. Gaba ɗaya yanzu salon saƙonnin nasa sun sauya, sun sauya, sun sauya salo, domin dai kuwa yanzu saƙon kalamai kalamai ne yake turo mata masu daɗi, wanda kuma duk rabin saƙon yaba kyawunta yake. Babban abin da ya ƙara ruɗa ta shine irin maƙudan kuɗaɗe da yake tura mata a waya, sannan kuma idan ta gwada kiran lamban da yake tura mata saƙon da shi ba ta samu, domin da zaran ta kira wayan za a ce mata wayar a kashe take. Hakan yasa ta fara tunanin cewa ko dai gamo ta yi. Ɗan ƙara wayarta ta yi alamar shigowar saƙo, take ta ji gabanta ya faɗi. Zuwa yanzu har tsoro take ji ta ji wayarta ta yi ƙara, domin dai kuwa ta san idan har wayarta ta yi ƙara to ko kiran Dr. Sadiq ko kuma saƙon mutumin nan da ba san shi ba. Namban nan ce dai da aka bata aka saba turo mata saƙo da shi, yau ma saƙon ne aka turowa. Tunaninki ya hana ni sukuni, Mai Zara. Ina fatan dai kina lafiya. Ina kuma fatan zuwa yanzu kin daina tsoro da kuma mummunan tunanin da kike yi a kaina. Kina da kyau, Mai Zara. Komai naki mai kyau ne da burgewa. Abin da saƙon ya ƙunsa kenan. Zaran ta karanta saƙon nan ya fi sau 8. Kwata-kwata ta kasa fahimtar abin da saƙon ma yake nufi. Saurin yin deleting saƙon ta yi haɗe da yin switch off ɗin wayar tata. Ba za ta taɓa yadda wannan saƙon ya haukata mata tunaninta ba har abada. Ya zama dole a gare ta ta sanja layi. Kwanciya ta yi lamo tana mai addan Allah ya sa bacci ma ya ɗauke ta, domin dai bacci ne kaɗai zai kawo mata sauƙi a zuciyarta. Zaune suke dukkaninsu a ɗan madaidaicin tsakiyar gidan nasu, domin dai dama idan dare yayi sukan zauna a tsakiyar gida su ɗan taɓa hira, haka al'adar su take. Wani yaro ne shigo cikin gidan bakinsa ɗauke da sallama, haɗa baki suka yi wajen amsa masa sallaman. Wai ana sallama da mai gidan nan, yaron ya faɗa. To ka ce ina zuwa, Baffa ya faɗi haka yana ƙoƙarin miƙewa tsaye. Kusan tare ma suka fita shi da yaron, sai da Babba ya ji wani irin faɗuwar gaba sakamakon wasu irin danƙara danƙaran motoci guda biyu da ya gani fake a ƙofar gidansa. Ja Babba ya yi ya tsaya turus yana mai mamakin ganin waɗannan rantsatsun motoci a ƙofar gidansa. Allah ya sa da alkhairi dai suka zo, Babba ya faɗi haka a cikin zuciyarsa. Bude murfin motar Alhaji Ma'aruf ɗin ya haɗe da sako ƙafarsa waje. Sake ware idanuwa Babba ya haɗe da kafe Alhaji Ma'aruf da ke ƙoƙarin fitowa daga cikin mota da ido. Fuska cike da annuri Alhaji Ma'aruf ya ƙaraso wajen Baffa haɗe da miƙa masa hannuwa alamar su gaisa. Cikin ɗari-ɗari Baffa ya ɗaga hannuwansa haɗe da miƙa ma Alhaji Ma'aruf suka gaisa. Ina fatan kai ne mamallakin wannan gida kuma ma Baffa ga Zara. Alhaji Ma'aruf ɗin ya jefa masa tambayar. Sai da Baffa ya ji zuciyarsa ta yi tsalle sakamakon jin an ambaci Zara. Allah ya sa dai ba wani abun Zara ta ja musu ba. Eh, ni ne ranka shi daɗe. Allah ya sa lafiya. Cikin ɗarɗar Baffa ya faɗi hakan. Murmushi irin nasu na manyan mutane Alhaji Ma'aruf ɗin ya haɗe da kallon Baffa. Na zo da magana mai muhimmanci, ina ga zai fi kyawuwa. Ka biyo ni cikin mota mu tattauna, don maganar ba ta tsayawa ba ce. Kallon Alhaji Ma'aruf Baffa ya shiga yi haɗe da escort ɗin da suke bin bayan Alhajin. Tabbas Alhaji Ma'aruf bai yi masa kamama da irin mugayen mutanen nan ba, domin daga ka gan shi za ka fahimci cewa dattijon arziki ne. Hakan ne yasa Baffan bai masa musu ba, ya bi shi zuwa cikin motarsa. A cikin mota kuwa bayan sun sake gaisawa Alhaji Ma'aruf ɗin ya yi gyaran murya haɗe da cewa suna na Alhaji Ma'aruf, kasancewar dare ne ya sanya ka kasa shaida fuskata, domin dai ni ba ɓoyayyen mutum ba ne. Na zo gare ka ne domin nema wa ɗana auren 'yar wajen ka Zara. Ina fatan ba za ka watsa min ƙasa ido ba. To, Allah sarki Izza. Shiru ya shiga tsakankanin Baffa da kuma Alhaji Ma'aruf, ba komai ne kuma ya sanya hakan ba face nazari da Baffa ya shiga yi. Lallai wannan abu da mamaki yake, neman auren mace ɗaya duk a lokaci guda. Na ji kayi shiru. Allah ya sa da ba wata matsala bace ta faru.
Alhaji Ma'aruf ɗin ya faɗa, domin dai ko kaɗan baya fatan wani abun da zai zo ya gifta har ya katse wa Zaid ɗin cikan burinsa. Gyara zama Baffa ya haɗe da sauƙi ajiyar zuciya. A gaskiya Alhaji, ba zan ɓoye maka ba, yanzu haka ma na ba da auren Zara ga wani, wanda ma kuma ta riga da ta aminta da shi. Sai dai kan ba zan yi saurin yanke hukunci ba, idan har Zaran ma ta aminta da shi ɗan wajen naka shikenan, saboda ni ba zan mata dole ba, duk wanda ta kawo ta ce shi take so to shi zan aura mata. Amma kuma a iya sani na babu wani wanda yake zuwa wajenta bayan likitan da na bashi aurenta. Sai dai kuma fa ban san shi ɗan wajen naka a ina ya ganta ba har ya ji ma yana da burin aurenta. Dan Jim Alhaji Ma'aruf ɗin ya haɗe da sauƙi ajiyar zuciya, lallai ya kamata ya duk abin da zai yi domin shi kansa yana so zai yi aure, amma kuma ya san cewa nema cikin nema fa haramun ne. Tun da gashi dai har shi babban yarinyar ma ya riga da ma ya shaida masa cewa ya ba da auren yarinyar ga wani, ya zama dole fa su yi haƙuri kenan in har za su bi hanyar addini. Naji maganar ka Malam Hayatu, na kuma gamsu, amma bayar da aurenta ga wani, amma bayar ba? Eh, ba shi yake nufin ma an ɗaura aurenta ba. Ko da yaushe ma ra'ayin mutane yana iya canjawa, saboda haka zan baka dama kai tunani mai kyau. Alhaji Ma'aruf ɗin ya faɗi haka bayan ya ciro wasu maƙudan kuɗi a cikin aljihun rigar sai ya ɗaura ma Baffa akan cinyarsa. Ware idanuwa Baffa ya sakamakon ganin maƙudan kuɗi da Alhaji Ma'aruf ɗin ya ɗaura masa akan cinyarsa. Ba dai yana nufin ma duka nashi ba ne waɗannan kuɗaɗen. Kai murmushi irin na manya Alhaji Ma'aruf ɗin ya haɗe da cewa, a kada ka damu, ba wai na baka kuɗin nan ba ne don kawai ka bani auren ƴar taka, a'a, na baka ne kawai saboda shi mai yin alkhairi a koda yaushe to baya rasawa. Cikin sanyin jiki Baffa ya masa godiya haɗe da buɗe murfin mota ya fita, zuciyarsa cike da ɗumbin mamaki. Baffa na fita daga motar, Alhaji Ma'aruf ya mawa direban nashi umarni akan cewa su tafi. Aiko babu ɓata lokaci direba ya tada mota. Sai da ma suka ɓace wa ganinsa kafin nan Baffa isa ɗauke idanuwansa daga kansu. Kuɗin da ke hannunsa ya shiga juyawa. Lallai wannan mutumin yana da ihsani, amma kuma ya zo da babbar magana. Da a ce yana da dama to da a yanzu ya ba wa ɗan Alhaji Ma'aruf ɗin auren Zara. To sai dai kuma fa yanzu ya saduda sakamakon wa'azi mai tsoratarwa da ya ji akan cutar da maraya da kuma ma irin azabar da za a mawa mai cutar da maraya. Tun daga wannan lokaci ya ƙudurta a ransa cewa ba zai sake cutar da Zaran ba, yanzu ma dole ne zai bata zaɓi domin ita za ta yi zaman aure ba shi ba. Yana shiga gida, inna da ta kasa zaune ta kasa tsaye ta ƙaraso wajensa da sauri tana mai cewa, lafiya na ga ka jima har na fara jin tsoro, na ɗauka irin mutanen nan ne masu garkuwa da mutane suka kama ka, domin dai na leƙa na ga wasu fankama fankaman motoci a waje. Harara Baffa ya wurga mata, hadda ma wani ɗan jan tsaki. Ba za ki taɓa sanja halinki ba ko Salame, wato ke dai ko da yaushe ma dai da kuma idanuwanki suna na a ƙofar gida kuma ko kullum cike da leƙe kike, wato dai har ma dare ma yanzu leƙe kike yi. Allah ya kyauta. Ya faɗi hakan yana mai nufar hanyar ɗakinsa. Fuska inna ta ɓata haɗe da kafe aljihunsa da wasu kalan kallo, domin dai ko tuni idanuwanta suka ƙyallaro mata tudun da aljihunsa ya yi. Ƙofa ta yi haɗe da rufa masa baya, ko ma menene sai ta je ta ga menene ta gane ma idanuwanta, idan ma abinci ne to a ci da ita. Sake gwalo idanuwa inna ta yi ganin kuɗin da Baffa ya aje akan gadonsa. Malam, ka ce farar fita ka yi, ashe ma baƙin arziki ne. Na yi musu mummunar fahimta, eh, irin su muke fatan su ta zuwa ma, su ta zuwa, su ta zuwa. Washe da baki take ta yin maganan su ta zuwa, su ta zuwa. Akwai matsala Salame, amma jiki kira min Zara. Baffa ya faɗi haka ne bayan ya yi ma kansa mazauni akan bakin gadonsa. Yanzu kuwa inna ta faɗa tana mai fita daga ɗakin. Zara ce zaune akan gadonta game take game take yi. Kaji ni fa game ne fa wai game. Allah sarki Hausa da Turanci. Game take yi bugawa a cikin wayarta, da alama dai game ɗin ya yi mata daɗi, domin dai kuwa ita kaɗai sai murmushi take. Inna ce ta shigo cikin ɗakin haɗe da shaida mata kiran da babban yake mata. Hakanan ta ji gabanta ya faɗi, tare suka fito da inna, dukkaninsu suka ɗunguma zuwa ɗakin babban. Gyara zama babba ya haɗe da mai da kallonsa ga Zaran wacce ma ta dukar da kanta ƙasa. Bayan likita akwai wani wanda ma kika san yana son ki? Babba ya jefa mata tambaya. Ko kuma kika ba shi dama ya turo magabatansa wajena? Babba ya ƙara ba ta tambaya cikin kulawa. A'a babba, bana mu'amala da kowa sai likita. Ban kowa ba wa kowa izinin zuwa wajenka ba. Ta faɗi haka cike da girmamawa, duk da kuwa cewa kanta ya ɗaure da jin tambayar ma da babban ya yi mata. Kai kawai babba ya jinjina haɗe da cewa, kiran da aka yi min ɗazun wani ne ya zo nema wa ɗansa aurenki, shi ne na yi tunanin ko kin san da zuwansa. Wani irin bugawa Zaran ta ji ƙirjinta ya yi, har ma bata san sanda ta ɗago da idanuwanta ta kalli babba ba.
Babba ne ya ci gaba da cewa, ban san ko su ɗin su waye ba, amma ban ɓoye musu komai ba. Na sanar da su cewa na ba da aurenki ga wani, amma mahaifin yaron ya ce ya bani lokaci ne tunani, saboda hakan ne ma na kira ki, domin dai ni ba zan miki dole ba, zan baki dama ne ki zaɓi zaɓin wanda kike so. Ai take idanuwan Zara suka kawo ƙwalla sakamakon jin wani baƙon al'amari da yake shirin kunno kansa a cikin rayuwarta. Kin yi shiru. Ki kwantar da hankalinki fa, ba zan yi miki dole ba Zara. Ke ma kina da ‘yanci, zan kuma baki ‘yancinki. Sai dai abin da nake son sani shine wane ne yaron nashi, saboda bai yiwuwa a haɗa ki aure da wanda ba mu sani ba. Amma idan ma ke kin san shi, to shikenan, ba damuwa. Ban san sa ba babba, kuma ma ko da na san shi ba zan aminta da shi ba, saboda idan na yi haka ban yi ma wa Dr. Sadiq adalci ba. Zaran ta faɗi haka ne cikin sanyayyar muryarta da kuka saba sani kullum da koyaushe. Adalci? Ka ji shirmen banza don Allah malam. Wani adalci ne ya rage miki wanda ya wuce ki kai kanki cikin arziki ki ci shi yanda ya kamata? Sai dai ko in kuma bakin ciki kike nema ki mana. Ka ji min yarinya don Allah fi sabilillahi. Arziki ya kunno kai, yarinya tana nema ta tura shi ya koma. Inna ta tsomo bakinta cikin maganar ba tare ma da an gayyace ta cikin maganar ba. Tashi ki je Zara. Idan suka sake zuwa zan sanar da su cewa hakan da suka yi hakan da abin da suka zo nema ba zai yiwu ba. Baffa ya faɗa yana mai wurga ma Inna harara. Cikin rashin ƙwarin jiki haɗe da ɗaurewar kai Zaran ta bar ɗakin. Haushin Zara da Babba ne ya cika zuciyar Inna, amma ganin yadda ma babban ya haɗe fuska bai ba ta damar yin ƙorafi ko ya sanya ita ma har ta ce za ta faɗi wani abu ba, ya sanya ta fice a hankali daga ɗakin tana mai ƙananan maganganu wanda ita kaɗai ta san me take cewa. Duk ƙoƙarina da ƙoƙarin ganin na binciko me take faɗi na gagara ganewa. Zama Zaran ta yi jugum haɗe da zurfafa tunaninta. Babu abin da ke bata mamaki da ɗaure mata kai kamar ma neman aure da Babba ya ce an zo an yi wai tata. To waye zai zo neman aurenta ba tare ma da saninta ba, ba tare da ta kuma san shi ba? Lallai kan koma waye ma bai san me ya faru da ita ba ko? Domin dai da ta san, da ya sani, da bai yi magigin turo magabatansa nema masa aurenta ba. Haka dai kawai ta ta sakawa da kuncewa har ma bacci kasancewarsa ɓarawo ya suɗaɗo kawai ya suɗaɗe ta. Cike da tsananin mamaki zai da yake kallon mahaifinsa sakamakon ji da ya yi mahaifin nasa na cewa wai an ba da auren Zara ga wani. Anya kuwa gidan su Zara daɗinsa ya je? Ko dai ya yi mistake ne ya je wani gidan a madadin ma na su Zaran? Duk wannan tambayar kansa fa ya mawa ita. Ina ga zai fi kyautuwa ka nemi wata, my son. Domin dai ka fa san nema cikin nema haramun ne ko? Alhaji Ma'aruf ɗin ya faɗa yana mai kallon ɗan nashi. Ina ga ba, dad, ba gidansu ka je ba. Domin dai ni na san Zaran tawa ce, ba za a ba wa wani ba bayan ni. Zaid ya faɗi haka bayan ma ya yi sipping ɗin Hollandia milk ɗin da ke aje a cikin glass cup ɗin da ke gabansa. Kallon mamaki Alhaji Ma'aruf ɗin ya shiga yi ma wa Zaid ɗin sakamakon jin abin da ya faɗa. Bai san ma me yake shirin faruwa da ɗan nashi ba, amma tabbas ya hango wata iriyar soyayya a cikin idanuwan Zaid ɗin mai matuƙar zafi, wanda Zaid shi kansa ma bai san yana tare da ita ba. Akwai matan aure da yawa Zaid, zai fi kyau ka zaɓi wata, ko da a cikin 'yan uwanka ne. Alhaji Ma'aruf ɗin ya faɗi hakan cikin lallashi da lallama, kuma kun san irin mahaifi yana son kan nan, ha'a ba, ai kan kuma kun san abin da zai faru ko? Dan ni dai ban iya rarrashi ba. Murmushi kawai zai ɗin yi haɗe da kallon mahaifin nashi. Kai mahaifina ne, saboda haka bana iya ɓoye maka komai. A gaskiya ban jin zan iya ma zama da wata daban. Idan ma ba Zaran ba, zan yi komai da kaina kawai. Ya faɗi hakan yana mai miƙewa tsaye. Da kallo kawai Alhaji Maruf ɗin ya bi shi da shi har ya fice daga cikin falon nashi. Ajiyan zuciya ya haɗe da cewa wataƙil ma idan ma kuɗi na magani, to za su ma Zaid ta hanyar samo masa auren Zara. Wataƙil idan ma kuɗi na magani, to za su ma wa Zaid ta hanyar samo masa auren Zara. To, ai ba komai ake nema ake samu ba, ba kuma komai kuɗi ke iya sayan sa ba. To ban sani ba dai, sai mun tafi cikin labarin. Kai kawai zai ɗin ya shiga yi tsakankanin tankamemin aljannar duniyan falonsa, sai zage yake ta yi. Gaba ɗaya ya rasa ma me yake masa daɗi. Shi ɗin, shin maganar da dad ɗin nasa ya faɗa masa nan cewa an ba da Zaran nan kan gaskiya ne, ko kuwa dad ɗin nasa ne ma ya yi mistake wajen ma gano gidan su Zaran? Duk duniya fa babu wani maluki da ya isa fa yi masa shammata fa da muradinsa fa. Babu wanda kuma ya isa fa yi masa shamaki da muradinsa fa. Alƙur'an bai isa ba. Lallai kan lokaci yayi da ya kamata ma ya bayyana kansa gare ta. Bai damu da yadda ma za ta ɗauke shi ba.
Shi ɗin burinsa kawai shine ya mallake ta a matsayin matarsa. Lallai yanzu kan yanzu ne ma zai gudanar da babban takunsa, sannan kuma ya zama dole ya gano bayan shi waye ke bibiyan Zara har ma ake yunkurin aura masa ita. Dole ya gano wannan ɗin, domin dai ya yi imani cewa Zara ta sace shi kaɗai. To, babbar magana, ɗan sanda ya ga gawan police. Duka duka a nan wurin za mu dakata. Kasancewar za mu haɗa littafi na gaba nan, shi yasa na ce za mu dakata a nan wurin. In kun ji yadda abubuwan za su tafi kan, to na san kowa zai faɗi albarkacin bakin shi. To duk ƙoƙarin ki ma ba za ki iya gane me zai faru ba, kuma kowa ma gashi can ma an fasa aure, gashi nan ma an ce sai komai. Allah sarki, rayuwar aure mai ƙalubale. Abubuwa da yawa da yawa a suke faruwa a cikin tafiyar rayuwa, ko da ke ba rayuwar aure kaɗai ba, duk wata tafiya mai tsayi haka nan take fama da gare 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 gare. Kamal kenan. Saboda haka mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. A madadin ni Sadiq Namiji nake ce muku sai mun haɗe.